Albishirinku, Labarina yana dab da fara fitowa, inda wato Aminu Saira ya yi posting ɗin wannan foto wanda kuka kalla na Nafisa da ciki. Shin Presido ne ko kuma raba gardama? Wannan foto da ya yi posting a kan Facebook nashi, hakan ya jawo cece-kuce, inda mutane suke ta tofa albarkacin bakinsu a kan wato wannan foto a comment section da kuma fili haka. Shi dai daga bisani Aminu Saira bai fito ya yi bayani a game da wato wannan foton ba, sai dai ya yi gum da bakinsa yana jira ku gani da idonku sannan kuma ku ji da kunnuwanku. Labarina bai ƙare ba, ana nan ana shirye da ɗaukarsa. Zan yi amfani da wannan dama in tunasar da mu, da ni da ku da kuma ke da kai baki ɗaya. Mu zamanto mutane masu jin tsoron Allah a cikin al'amuranmu, kuma mu zamanto mutane masu tawakkali da haƙuri a yayin da jarabawa ta zo mana, imma na aiki ko kuma na 'ya'ya ko kuma na mata ko kuma jarabawa iri-iri na rashin lafiya da sauransu. Kar da mu zamanto mutane masu ɓata lokacinmu a duniya ba tare da mun aikata aikin da zai amfane mu a duniyarmu da kuma wato lahirarmu ba. Mu zamanto mutane masu tunani da kuma lissafi. Mu sani cewa Allah ya turo mu duniyan nan ne domin mu bauta masa. Ya ba mu shekara 100, shekara 80, shekara 70, shekara 50 ko kuma shekara 40, 30 ko kuma shekara 20, shekara 10 ko kuma shekara 5. Duk lokacin da Allah ya ba mu muka zo muka shaƙa iska a wannan duniya, Allah ya ba mu wannan lokacin ne domin mu gyara wato lahirarmu, mu bauta masa, mu yi masa biyayya, sannan mu je mu tarar da abu mai kyau. Saɓanin haka, idan muka biye shagulgula da kuma wato ruɗu na shaiɗan da kuma wato sake jiki ga lamarin duniya, hakan zai iya kai mu ga hallaka. Mu zamanto mutane masu lissafi, masu kuma tuna lahirarmu, mu zamanto mutane masu tausayin junanmu. Zan ƙara amfani da wannan dama in tunatar da mu da cewa lokacin azumi ya zo. Azumi wani wata ne wanda na Ramadan, wanda ya kasance ƙwallin ƙwal a cikin shekara, wato a wata 12 shi ɗaya Allah ya warar, kuma sannan albarkarsa tana da yawa. Wannan wata da kuke kallonta, ba kowa ba ne Allah yake ba shi iko ya shigo cikin wannan wata sai wanda Allah ya nufa ya so kuma da rahamarsa da kuma ni'imarsa. Wannan wata da Allah ya wato halicce ta kuma ya ba ta muhimmanci, wato wannan wata muna da abubuwa da yawa a kanta, musamman idan ka aikata alkhairi za a ninka ma ladanka, haka zalika idan ka aikata sharri shi ma za a ninka ma ladanka. Mu zamanto masu aikata alkhairi a koda yaushe. Wannan wata na Ramadana ya kasance wata ɗaya ƙwallin ƙwal wanda ‘yan uwa mu yi ƙoƙari mu mayar da hankali wajen ibada, mu mayar da hankali kuma wajen bautawa Allah, haka zalika mu mayar da hankalinmu wato wajen ƙin barin saɓon Allah, mu mayar da hankali wato a wajen barin saɓon Allah. Mu zamanto masu aikata alkhairi a cikin wannan watan, maƙwabcinmu, ‘yan uwanmu ko kuma waɗanda ba su da galihu, misali mabarata kuma sauransu. Mu zamanto masu tausayi, masu kyautata niyyarmu, mu ba su sadaka, mu ba maƙwabtanmu masu hali, mu yi ƙoƙari mu kyautatawa maƙwabtanmu, abokanmu da kuma ‘yan uwanmu. Saboda wannan wata da muka shiga, Allah ya cire mu kuma ya ba mu dama mun zo mun halarci wannan wata. Ya kamata mu aikata alkhairi, ba mu san cewa shin za mu kai wata shekara mu ƙara halartan wannan wata ko kuma ba za mu ƙara kaiwa ba, wannan Allah ne ya sani. Fatanmu Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa kuma ya zo a sa'a, Allah ya hore mana abin da za mu yi kuma mu taimaka.